Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe. Sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in Lissam. Kar a manta a mana subscribe, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A wannan mako muna wato sati na uku, muna episode 3. Za mu yi magana akan yadda ake haɗa maganin typhoid da malaria, komi ƙarfin typhoid, komi ƙarfin malaria, da izinin Allah. Kada a manta 'yan uwa a samu biro, takarda, a saurare mu. Abubuwa ne guda biyar muka kawo. Na farko akwai marmiya. A samu marmiya a ɗabi cikin babban cokali ɗaya nata, sai a samu ikilili jabal, shi ma a ɗabi cikin cokali ɗaya babba, sai a samu zaharatu babunat, wato furen babunat, shi kuma cokali 2, sai tafarnuwa garinta mai kyau, shi kuma cokali 1, sai zuma a samu gwargwadon rabin lita. Sai a juye wannan zumar a ɗan ‘yar tasa haka ko ɗan kwano mai kyau, sai a zuba, a riƙa zuba waɗannan magungunan, ana jujjuya su, ana kwaɓa su har su haɗa jikinsu. Sannan idan suka haɗa jikinsu, sai a kar a matsa wajen saboda zai iya ƙonewa, saboda sinadaran kar su riga su fice masu amfani. Sai a sauke, da aka sauke a bar shi ya sha iska, sannan sai a juye shi a mazubi mai kyau a rufe. To kullum da safe in babba ne zai sha cikin babban cokali ɗaya sau biyu a rana, safe, dare, bayan ya ci abinci. Idan kuma yaro ƙarami ne, shekara 4, 5 zuwa 10, zai fi sha cikin ƙaramin cokali ɗaya sau biyu a rana. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice yadda ake haɗa maganin wato typhoid da malaria, komi ƙarfinta, da izinin Allah. 'Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, muna dai ci gaba da tallata muku magungunanmu da suka shafi basir, ko na ruwa mutum yake buƙata, ko na gari, ko na zuma. Haka shi ma sanyi akwai na ruwa, akwai na gari, akwai na zuma. Haka duk kusan nau'in magungunan da muke tallata muku akwai na ruwa, akwai na gari, akwai na zuma. Sannan muna ba da sarin waɗannan magunguna da suka shafi typhoid da malaria, asma, hawan jini, ciwon shuga, basir ɗin shi kansa, da na sanyi, da na ulcer, da dukkan wasu magunguna da lokaci ba zai ba mu damar zayyana su ba. Sannan kuma muna tallata muku mashahurin maganin namu da muka samar da shi, wato masturbation cleanser basket. Insha Allahu ta'ala duk wanda yake buƙata zai mana magana ta ko ta TikTok, zai mana magana ta TikTok, wato zai mana wato DM, ko kuma ya mana magana ta WhatsApp, domin za mu ɗora wannan bidiyon insha Allah a TikTok a shafinmu, wato Shafi'u Sani Garba, ko kuma a Facebook shi ma Shafi'u Sani Garba, ko Instagram Shafi'u Sani Garba, ko kuma ya mana magana ta, wato ya mana comment ta wannan YouTube namu, ko kuma ya bi mu ta private ko kuma ta WhatsApp ɗin insha Allahu ta'ala, ya yi tambaya za a ba shi amsa, sannan kuma za a kai masa saƙon maganinsa duk inda yake insha Allahu ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu episode na 4.